Na Zara Diamond. Duk ran da ban kira ta ba, in ta ce za ta ce, "Daddy, lafiya?" Na ce, "A lafiya." Ta ce a ita ma sai ta turo min da kuɗi.
Allah sarki.
50,000, 100,000.
Masha Allah.
To wa'annan har ga Allah ba zan manta da su ba.
Masha Allah.
Ban taɓa manta da su ba.
Allah ya ƙara musu.
Sannan
Rashin magana ta akan wannan abin zai zama rashin adalci ne, sakamakon yadda muke suka 'yan Kannywood akan ba sa taimakon junansu, kuma ba sa magana akan abin da ya shafi 'yan arewacin Najeriya. Hakikanin gaskiya, na ji daɗin ganin bidiyo ɗin nan, saboda ni ma labarai suna yawan zo min akan Diamond Zara tana yawan taimako irin wannan, suna ba da 'yan Kannywood kaza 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 abubuwa, musamman ma waɗanda suke cikin matsala. Akwai lokacin da Zara ta same ni personally ta yi min wata magana. Jama'a, bari in kunna muku magana ku ji akan 'yan arewacin Najeriya. Abin yana issuing ɗin hatsinta.
Yanzu kaga kamar hoton nan da na tura maka, irin shi nake so ka sa a mun like this, amma kuma instead of "Arewa is bleeding", kawai ka a saka mun "War against fear", ka gane? Da hotona da hoton irin kone-konen nan da sauransu, ka fahimta? Shi nake so yanzu zan fara posting din shi da dogon rubutu a media.
To shi kenan, ba matsala. Bari zan sa.
To wannan yana nuna mana cewa a cikin 'yan Kannywood akwai waɗanda suke da zeal ɗin da za su taimaka wa arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya da kuɗinsu da energy ɗinsu da influence ɗinsu. Ya kamata to waɗansu ma ba su san hanyoyin da za su yi ba. Kamar da yanzu da Zara ta musafe ni personally, ta mun da Allah ke haƙuri, na san ba lalle ke so a ce ya fito da magana ki irin wannan abun ba, amma abu ne ya kama wanda ya kamata a wayar da kan al'umma akan irin waɗannan al'amuran da suke faruwa. Sannan wannan lokaci ne da kowa za mu zo mu haɗu da ƙarfi da ƙarfe, komai kankanci influence ɗinka da girman influence ɗinka, ku zo mu haɗu mu ceto arewacin Najeriya daga cikin matsalar da take faruwa. Saboda ku, musamman ku 'yan Kannywood, kun riga kun zama famous, kun zama celebrities ɗin da mutane suna iya jin ku, ko da a sabo sai da ku ba, amma dai saƙon ku zai kai. In wani bai da ku, wani zai da ku. Da Allah ku zo mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin mu ceto ƙasar mu da arewacin Najeriya baki ɗaya. Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu sa'a, amin rabbal alamin. Assalamu alaikum.